Allahumma salli ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Kamar yadda kuke gani a wannan mahalli, nan dai muna cikin birnin Kufa, birnin Imam Ali alaihi salam, wanda kuma daga nan ne ruwan tufa ne ya fara, kamar yadda yake a cikin Alkur'ani mai girma, wanda Allah ta'ala ke gaya mana cewa wannan fara tanur ɗin kenan, wato kamar tanderu, tanderu wurin da ake gasa waina, abin da ake gasa waina a ciki. Daga nan ne ruwa ya fara kulluwa, ya tsalle, ya fantsama, ya mamaye duniya baki ɗaya, wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya jirgin ruwa, da ruwan ya taru ya ɗauki jirgin ya fita da shi zuwa matsera, fastar alal Judi, kamar yadda yake, wato dutsen Judi. A nan ne jirgin ya tabbata tare da dukkan wanda suke ciki, kamar yadda Allah ta'ala ya umarce shi fa annabi kullum zawjayn ithnaini, ya ɗauki mata da miji na kowane dabbobi da mutane da ƙwari da sauransu, wanda su suke ci gaba da rayuwa a yanzu. Saboda wannan tarihi ne da Alƙur'ani ya tabbatar da shi. To alhamdulillahi, masana tarihi sun kiyaye wajen, gashi kuma mutane suna zuwa suna ziyara. Daga nan ne ainihin ita wannan addu'a da Annabi Nuhu ya alaihi salatu wassalam, rabbi inni maghlubun fantasir, fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuna. Nan sama na ruwa, ƙasa na bubbugowa, shine wannan tanur. Saboda haka da ruwan sama da ƙasa suka haɗu, to shine sai aka samu tufa. Daga nan ne tufa ne ya fara ya mamaye duniya baki ɗaya. Kuma kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labari, daga baya Annabi Nuhu alaihi salam a cikin jirgin ruwansa ya tsira da shi da duk wanda suke ciki, sauran mutanen duniya wancan lokacin ya zama sun halaka. Shi yasa ma ake ce masa Adamu Thani, wato kamar shine Adamu na biyu. Bayan an halakar da dukkan 'ya'yan Adamu, sai wanda suka tsira, sai zama Adamu, shi Nuhu shine Adamu Thani, wanda daga baya zuri'an sa Sam da Ham da Yafit suka bar zuri'a mai yawa, shine suka karkasu aka zama yadda ake yanzu. To muna fata Allah ta'ala ya ba mu albarkacin masu albarka, ya tsare mu daga saba masa, ya kuma kiyaye mu daga fushinsa, ya kuma sa ba shine ƙarshen ziyarar mu a irin wayannan wurare masu albarka ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.